Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, ga takaitaccen labaran duniya. Sunana Khadija Salim Kandarawa. Gwamnatin tarayya ta sanar da saka harshen ƙasar China Mandarin a cikin tsarin karatu na makarantun sakandare a Najeriya. Sakataren ilimi da ke babban birnin tarayya Abuja, Dr. Ɗanlami Hayo, ya bayyana hakan yayin ƙaddamar da wani shirin Chinese Corner na 14, inda ya ce an ɗauki matakin ne sakamakon muhimmancin harshen Mandarin a fannin kasuwanci da ilimi da al'adu da diflomasiyya. Ya ce koyar da ɗalibai harshen na ƙasar China tun daga sakandare zai baiwa Najeriya damar yin gogayya da wasu ƙasashen da suka ci gaba a duniya ta hanyar samun damar ilimi da kasuwanci. Kazalika, shirin wani ɓangare ne na ƙoƙarin gwamnatin wajen shirya tallafawa matasa domin zama masu iya yin gogayya da takwarorinsu na wasu ƙasashen wajen samun ilimi da kasuwanci, inda matakin zai ƙara zurfafa dangantakar Najeriya da ƙasar China a fannoni da dama, musamman ilimi da musayar al'adu. A nan kuwa, ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa reshen jihar Kaduna ta yaba da matakin gwamnatin jihar bisa fara aiwatar da sabon mafi ƙarancin albashi na Naira 72,000 ga ma'aikatan jihar daga mataki na ɗaya zuwa na shida. Shugaban ƙungiyar NLC na jihar Kaduna, Ayuba Magaji Suleiman, ya bayyana matakin a matsayin kyakkyawar ci gaba, sai dai ya nuna damuwa cewa duk da wasu daga cikin ma'aikatar jihar sun fara amfana da sabon mafi ƙarancin albashin, yana fatan ma'aikata da dama da ba su kai ga fara amfana ba, musamman malaman makarantu, ma'aikatan ƙananan hukumomi da na asibitocin kula da lafiya a matakin farko, za su fara amfana a kan lokaci. Duk da cewa ana ƙoƙarin kammala aikin tantance ma'aikatan ne da masu ritaya a halin yanzu a jihar ta Kaduna, wanda kuma ake sa ran kammalawa kafin ƙarshen watan Satumbar nan ta shekarar 2025. Comrade Suleiman Magaji ya kuma yaba da shirin gwamnatin Kaduna na sabunta jadawalin albashi ga ma'aikatan lafiya domin daidaita su da sabon mafi ƙarancin albashin, inda kuma ƙungiyar ƙwadagon ta sha alwashin ci gaba da sa ido tare da matsa lamba kan gwamnati don tabbatar da cewa dukkan ma'aikata, ciki har da malaman manyan makarantu, ma'aikatan lafiya da na ƙananan hukumomi, sun amfana da sabon albashin a jihar ta Kaduna. Majalisar Gudanarwa ta Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke jihar Sokoto ta amince da ɗaga darajar malamai 35 zuwa matsayin farfesa. A cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai na jami'ar, Sama'ila Yauri, ya fitar a ranar Alhamis, ya ce amincewar ya biyo bayan gabatar da sakamakon aikin tantancewar a wajen taron majalisar gudanarwar jami'ar karo na 173 da shugaban majalisar, Farfesa Attahiru Jega, ya jagoranta. Sanarwar ta kara da cewa baya ga malamai 35 da suka zama farfesa, akwai wasu malamai 21 da aka ɗaga darajarsu zuwa matsayin rida, yayin da guda huɗu aka ɗaga darajarsu zuwa matsayin babban malami, senior lecturer. Har ila yau, Farfesa Jega ya bayyana gamsuwa da yadda aikin ya gudana, tare da ƙarfafawa dukkan malamai da ma'aikatan jami'ar gwiwa wajen ganin sun yi aiki bisa gaskiya da amana da bayar da sadaukarwa domin samar da ingantacciyar al'umma. Majalisar Dokokin Jihar Rivers ta buƙaci gwamnan jihar Siminalayi Fubara ya aike mata da sunayen mutanen da yake son naɗawa a matsayin muƙamin kwamishinonin domin ta amince da su. 'Yan majalisar ƙarƙashin jagorancin kakakin majalisar, Martin Emewe, sun bayyana hakan ne a lokacin da suka koma aiki daga dakatarwar wata 6 da Shugaba Bola Tinubu ya yi musu bayan sanya dokar ta ɓaci a jihar cikin watan Maris. Rahotanni daga jihar na cewa ya zuwa yanzu gwamnan jihar da kuma mataimakiyarsa ba su shiga ofishinsu ba. Tuni dai ɗaruruwan mutane ne suka taru a harabar gidan gwamnatin Rivers domin tarbar zaɓaɓɓen gwamnan jihar Siminalayi Fubara, wanda ke komawa aiki a hukumance daga ranar Alhamis bayan dakatarwar da aka yi masa ta tsawon watanni 6. Hukumar Kula da Abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana fargabar cewa matsalar yunwa za ta munana a ƙasar Siriya muddin ba a kai musu ƙarin tallafin kayan abinci ba.
Babban jami'in hukumar ƙasar ne ya bayyana hakan yayin da ƙasar ke fuskantar ƙarancin ruwan sama, lamarin da ya sa hukumar ta yi ƙiyasin cewa Siriya za ta fuskanci raguwar tan miliyan 2.73 na alkama a wannan shekarar, wadda hakan zai iya jefa mutane miliyan 16.25 cikin yunwa a ƙasar. Ya ƙara da cewa gonakin alkama a wajen birnin Saƙalbiya da ke kusa da birnin Hama da ke Siriya sun bushe sun yi fayau. Rahotannin sun bayyana cewa an samu yanayin farin da ba a taɓa gani ba a cikin shekara 36, wadda ya zabtare alkamar da ake samu da kashi 40 cikin 100 a ƙasar ta Siriya, da kusan kashi 90 cikin 100 na al'ummarta ke fama da talauci, kuma a yanzu take gab da shiga matsalar ƙarancin abinci. To abin da ya sauwaka a takaitattun labarin namu na daidai wannan lokaci kenan. Za ku iya bibiyar mu domin samun waɗannan da ma ƙarin wasu labaran akan shafukanmu na sada zumunta da ke kan TikTok, Facebook, Instagram da ma shafinmu na X a kan JKD Media da JKD Media underscore. Ni da na gabatar da labaran, Khadija Salim Kandarawa, nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya.